Malamai suna cewa mutane sun kasu kashi huɗu ta fuskar alaƙar rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira, ma'ana jin daɗi da shan wahala a duniya da lahira. Na farko su ne waɗanda suke samun duniya zalla, amma babu komai a lahira. A duniya sun same ta, ta yi kyau iya kyau. Wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. To irin waɗannan 'yan duniya ne, su duniya kaɗai suka sa a gaba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zarge su, yace wa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabo a lahira. In ku ka rasa rabon lahira, ai duk abin da ka samu a duniya shiririta ne, huhun ma'ahu ne, banzar bazara. Menene daɗin duniya? Shine wanda ya tazarce zuwa lahira. Domin in iya duniya ce ita kaɗai, to fa rayuwar duniyar ɗar ƙanƙanuwa ce idan ka kwatanta ta da rayuwar da za a yi bayan wannan rayuwar ta duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mafi jin daɗin duniya cikin 'yan wuta, wanda ya fi kowa more duniya, amma sakamakonsa a lahira ɗan wuta ne. Sai a zo da shi, in aka tsoma shi tsomawa ɗaya a wuta, sai a fito da shi a ce, ya labarin jin daɗin duniya? Ya ce, wallahi la adhkuru na'iman qat, ce ba na iya tuna wani jin daɗi a rayuwata kwata-kwata. Saboda me? Ya manta gaba ɗaya, an masa formatting, an masa delete all, an mai da shi factory setting. To kaga kenan duk daɗin da zaka ji a duniya, in dai dan duniya ne ita kaɗai, mutukar kayi imani cewa bayan wannan duniyar akwai wata rayuwar, ba ka ɗauka cewa daga duniya sai Kaduna ba ne, to lallai ashe daɗin duniya shi kaɗai bai yi worth ko bai kai ƙimar da zaka sadaukar da lahirarka don duniya ba. Duk wanda ka ji yana irin wannan maganar, ko ya zaɓi ya fifita duniya, ko ya ce da kunyar lahira gwara ta duniya, ko da kunyar duniya, ya abin yake ne, da kunyar duniya gwara ta lahira, haka yan duniya suke faɗa ko? Amma hakikanin gaskiya ba, da kunyar lahira gwara ta duniya, wannan shine zaman lafiya. To wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo da shi zai ce baya iya tuna wata ni'ima gaba kwata-kwata. To haka kuma wanda ya sha wahala a nan duniya, shi kuma sai a zo da shi bayan cikin wanda za a zaɓi wanda ya fi kowa shan wahalar duniya, amma kuma ya kasance cikin 'yan aljanna, sai a ɗauko shi sai a tsoma.